Update akan harin da Donald Trump ke shirin kawo wa Najeriya. A hali yanzu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya ba Donald Trump martani a yayin da Bola Tinubu ya yi maza maza ya arranging ɗin meeting Donald Trump fa nan da kwanaki masu zuwa. Na farko, kamar yadda kowa ya sani, Donald Trump ya fito ya barazana da cewa fa zai kawo wa Najeriya yaƙi, ko in ce zai kawo wa Najeriya hari, biyo bayan kashe Kiristoci da ake a Najeriya. Kuma duk wani mai hankali ya san da cewa fa a Najeriya ba Kiristoci kaɗai ake kashewa ba. Kuma ta'addancin Najeriya ba ruwan shi da addinin mutum, babu wanda ba a sacewa. Kowa ya san da cewa dai Donald Trump da manufar shi, domin ƙarya ne a ce wai bai san da cewa ana kashe musulmai a Najeriya ba ma. To shine Injiniya Musa Kwankwaso ya ce masa fa ba ruwanmu da barazanar ka, idan har kana so ka taimaki Najeriya ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro fa ka taimake mu. Amma a wannan takin ba wai barazana muke buƙata ba. Kuma sannan ka san da cewa Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, wato sovereign country. Da haka abin da Najeriya take buƙata shine taimakon ku wajen kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, ba wai barazana ba. Ta ɓangaren Bola Tinubu ko, kamar yadda kowa ya sani, ya fito ya ƙaryata maganganun da Donald Trump ya yi. Amma matsalar ɗaya ne, idan ba ku manta ba, Donald Trump ai da farko magana ya akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, bla bla bla. Da Bola Tinubu ya zo ya ƙaryata fa, sai Donald Trump ya barazanar kawo yaƙi Najeriya. A inda a nan take ya umarci department ɗin wawa department da ke kula da yaƙi a ƙasar America da su fara shirin yadda za a kawo ƙasar Najeriya hari. Wanda biyo bayan haka ne Bola Tinubu ya arranging ɗin meeting da Donald Trump nan da kwanaki mai zuwa. A inda ya ci alwashin da cewa wannan meeting ɗin zai je ne domin yi wa Trump bayanin abin da ke faruwa. Wanda ni tuni a ra'ayina da tunanina fa na san da cewa fa Donald Trump ya san komai, ya san abin da ke faruwa. Kawai yana da ra'ayi da interest ɗin shi ne da kai abin da yake so ya agenda shi zo ya agenda ɗin shi a Najeriya. Ƙarya ne a ce kamar Donald Trump baya research san abin da ke faruwa. Ƙarya ne a ce Donald Trump bai san da cewa ana kashe musulmai a Najeriya. Ƙarya ne a ce Donald Trump bai san da cewa ana kashe-kashe yanzu a Sudan da sauran ƙasashen yaƙin da ake a Afirka ba. Mutane ne suka mutu a Sudan a satin da ya gabata, ƙarya ne a ce bai sani. Amma me yasa zai ce zai mai da hankalin shi akan Najeriya, kuma Najeriya ma akan Kiristocin Najeriya kawai? Akwai ajandar shi a ran shi. Ya san sare abin da ke faruwa. Da haka mu dai addu'a mu shine Allah Subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Sannan kuma kowane sharri da ake bibiyan mu da shi, Allah ka mana maganin shi. Allah sa mu dace.